In dai haƙƙin wani ne na jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa, to ya kafara ta ɗaya ce kawai, ka maida masa kayan shi, shi ne kafarar. To shi na nan a ƙarshen darasin yake cewa wa amman ladina yarkuluna nara bi dhunubihim, amma masu shiga wuta da zunubansu, fahum mimman yunaqashu hisab, su ne ake ja musu hisabi, su ne ake tsananta musu bincike. Wa qarqala sallallahu alaihi wasallam, manzal sun mana cewa man nuqisha udhiba, duk wanda aka tsananta masa bincike to da alaman lallai za masa azaba kenan. Idan an kama mutum gaban Allah aka fara bincike na kwakwaf, to wannan ka san ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba. Ko a duniya ai ba a son binciken kwakwaf, ba a so, to ba za tana a lahira. Duk wanda za masa binciken kwakwaf a duniya, ai wani tarkon sai ya fada yi. To Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda zai gafarta musu zunubansu. Da wanda muke addu'a ga dattijonmu Alhaji Manu Adamu Bakar da ya koma ga Allah, muna fatan Allah ya karɓe shi a biyu, Allah ya gafarta masa zunuban shi, Allah ya karɓi ayyukansa, Allah ya ba mu cikawa da imani, ya ba mu wato dacewa da gafara. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.